Bismillahirrahmanirrahim. Kukan zuci. Babi na 16. Sabrin ta yi saurin kallonsa jin ƙaryar da ya yi wa Ammi. Mai yasa zai yi mata ƙarya? Kenan ba zai faɗi gaskiyar baya son ta ita yake so ba ko me? Ko baya so Amma ta san tsakaninsu? Ta ja ɗan tsaki ba tare da kowa ya ji ba. Za ta wuce ya riƙo hannunta ba tare da Amma ta gansa ba. Ta juyo ya kashe mata ido ta yi dariya. Ammi ta juyo ta kalle sa ya sha mur. Sabrin ta wuce. Haidar, me kake so ka zama ne? Kana so ka zama mai adalci kuwa tsakanin matanka? Ko ka manta yarinyar nan amana ce aka baka, duk wanda ya aure amana aka bashi. Take kalaman Mami ya faɗo masa sai ya ji babu daɗi. Sai dai ba zai taɓa iya kusanta kansa gare ta da sunan kulawa da soyayya ba. Dole ma a gaggauta yin aurensa da Sabrin ko don buƙatarsa, tunda ya san mace yake yawan sha'awa. Ka yi shiru ina magana, ko dai ba ka son ta? Idan ba ka son ta ka sakar musu yarinya. Girgiza kai kawai ya yi ba tare da ya ce komai ba. Yana jin haushinta da tsanarta. Sai dai ba zai iya faɗa wa Amma hakan ba. Za ta ƙara magana ringin ɗin wayarsa ya katse su ya ciro wayar daga aljihunsa. Sunan da ya gani ne ya ɗan razana. Abban Afi ke kiransa, to meye lafiya? Yake tambayarsa ko jikin Mami ne ya tashi. Ya ɗauka jin muryar mace ta yi sallama ya sa ya yi shiru daga can ɓangaren Umma ta soma magana. Haidar, ƙanwar Abbanku ce Hajiya Rabi. Ina wuni Umma, cikin girmamawa yake gaishe ta. Ta amsa haka kawai ya ji faɗuwar gaba. Daga can ɓangaren ta numfasa ta ce, Haidar, ina so ka ɗauko Ummul Khairi ka kawo ta gida ba tare da ka faɗa mata ba. Allah ya yi wa mahaifiyarta rasuwa. Hannunsa ya ɗauki rawa kamar an watsa masa ruwan sanyi. Kasa magana ya yi, kasa cire wayar daga kunnensa ya yi. Ammi cikin tsoro take kallonsa, ganin yacce ya zama tamkar mutum-mutumi. Kai, kai Aliyu lafiya, mai yake faruwa? Waye ya kira ka a waya? Tana kallon idonsa ta jero masa waɗannan tambayoyin, wanda tuni idonsa sun kaɗa sun yi jajir. Take fuskar Mami ta dawo masa lokacin da ya je gaishe ta ciki. Tashin hankali ya ce, Ammi rasuwa aka yi. A firgice ta dafa ƙirji. Waye ya rasu Haidar? Wane ne ka faɗa min na ganka cikin wannan yanayin? Mami ce ta rasu, mahaifiyar Ummul Khairi. Ya ce kawai ya miƙe. Amma ta zabga salati ya dakatar da ita cikin kiɗimewa. Ammi ba a so Afi ta sani, kar ki yi magana Amma, zan ɗauke ta mu tafi yanzu an ce mu je gidan. Ƙwalla ta cicciko a idon Amma, Allah sarki yarinyar kirki. Ta zama marainiya, shi kenan yanzu ba ta da uwa kamar yacce ba ta da 'ya. Take zuciyarta ta tuna mata, ba kin ce kina jin ta tamkar 'yarki da kika rasa ba, lokaci ya yi da za ki rungume ta ki nuna mata soyayyar uwa da ta rasa. Har ya kai ƙofa ta tsai da shi. Bari in shirya mu tafi, don bai kyautu a ce ku kaɗai kuka tafi ba. Ya jinjina mata kai ya fice. Cikin mintuna 40 labarin rasuwar matar Alhaji Usman Maidala ya cika gari da wajen gari. Gidajen rediyo da TV sai sanarwa ake yi mutuwar matar shahararren mai kuɗi kuma ɗan kasuwa da ya mallaki kamfanoni da gidajen mai nan da nan ko'ina ta ɗauka. Ƙofar gidansu tamkar za ta tsage saboda jama'a. Sadiq kuwa kuka yake yi sosai, kuka yake yi cikin tashin hankali. Yana cikin jama'ar da ke ƙofar gidan. Yana ganin tsayawar motar Haidar ya maƙale ta gefe ba tare da sun gansu ba. Afi ta gama tsinkewa idanuwanta sun yi jajir, sun rufe duhu kawai take gani. Mai yake faruwa haka a cikin gidansu? Me ke faruwa, mai ya faru? Haidar ya ɗauko ta ya kawo ta gida. Ta ga taron jama'a kamar ana taron hawan sallah ko wani ɗaurin aure. Da ta shigo harabar gidan nan kallo ya koma kanta. Yadda take raba ido jama'a sai girgiza kai suke yi, tausayinta ya kama duk wani wanda ke harabar gidan. Maza da mata da ke can gefe. Mamakin ganin butoci ya sa ta ƙara tsinkewa. Haidar na riƙe da hannunta gam har ƙofar shiga babban falo. Za ta shiga ya janyo ta ya damƙa hannunta a hannun Ammi. Ta ɗago ta kalle sa, ya girgiza mata kai ya mata alama da su shiga. Mami na kwance an gama haɗa ta an lulluɓe ta da zani an rufe farin likkafaninta. Ɗago kai jikinta ya kama rawa ta yi gefen Umma. Tana tambayar ta, Umma, Umma waye ya rasu, Umma waye ya mutu, ba dai wani ba ne ya rasu aka kawo sa gidanmu a yi masa sutura?
Umma, ki faɗa min Umma, ina Mami da Abba na? Jikinta na rawa take maganar, kuka ne ya ɓarke cikin falon. Kalaman Afi ya taɓa zukatan mutane. Umma ta rungumo ta tana shafa mata fuska, hawaye na gudu a fuskar Umman ta ce, Afi, ke musulma ce wacce ta yarda kuma ta yi imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau ko? Kuma kin san mutuwa gaskiya ce ko Ummul Khairi? Afi ta ɗaga mata kai jikinta sai kyarma yake yi. Umma ta rungume ta sosai, yacce ba za ta ƙwace ba ta ce, Allah ya yi wa mahaifiyarki rasuwa. Cak Afi ta tsaya da kallonta. Ga Umma idonta suka kafe kyam a kanta ko ƙiftawa ba ta yi. Na wucin gadi sannan a razane ta saki ƙara wacce kowa sai da ya jiyo ƙararta wanda ke ciki da waje. Cikin tashin hankali ta shiga girgiza kai, Umma, no no Umman, kina nufin Mami na ta rasu? Mami na ba ta rasu ba, ba za ta rasu yanzu ba. Ta fuske daga jikinta ta yi kan gawar ta buɗe ta shiga tattaɓawa. Tabbas wannan gawar mace ce, ta fashe da kuka ta ce shi kenan Sadiq ya kashe man Mami. Sadiq ya yi sanadiyyar mutuwar mamina. Sadiq ne ya kashe min Mami, Sadiq ne. Nan falo ya yi tsit, masu kuka na yi, masu sauraron kalamanta na yi. Umma ta yunƙura ta inda take ta riƙo ta. Amma da ke gefe tana hawaye ta miƙe a tsanake ta riƙo hannun Afi. Ummul Khairi, da iliminki kike wannan akan gawar mahaifiyarki? Ta girgiza kai, Amma ba mahaifiyata ba ce ta mutu, Mami ba ta rasu ba. Wata ce daban, Mami ba ita ba ce, idan kuma ita ce Sadiq ne ya kashe Mami, Sadiq ya yi nasarar kashe Mami. Waye Sadiq? Wata da ke gefe take tambaya. Nan wata ta raɗa mata a kunne, tsohon saurayinta. Kin ga kuwa akwai lauje cikin naɗi, akwai magana a bakin yarinyar nan. Tabbas biri ya yi kama da mutum. Na fasa auren Sadiq ta auri wani abu daban. Akwai abin da suka birne ita da mahaifiyarta. Ga shi uwar ta rasu, ko mene ne zai fasu. Nan yaron Umma da ke waje ya shigo, jin kalaman Afi ya sa ya fusata. Ya ciro wayarsa ya kira 'yan sanda ya umarnin duk inda Sadiq yake a kama shi. Nan da nan labari ya yi waje daga inda Sadiq ke tsaye ya jiyo wasu na maganar. Ashe tsohon saurayin 'yar ne ya kashe uwar saboda 'yar ranar auren ta fasa aurensa. Akwai wani ƙulli da ke ƙulle a cikinsu. Ga shi nan an yi umarni a kamo sa. Tashin hankali Sadiq ya kalli Mansur abokinsa jikinsa ya kama rawa. Idan har ya fito daga inda yake tsaye to tabbas Haidar zai gansa. Shi kuwa Haidar tsaye yake ya kafa wata mota da ido. Lambar motar kawai yake kallo yana karanto lambar motar. Wannan motar ita ce motar da aka tsare shi awanni da suka wuce, duk inda Sadiq yake yana wajen. Sadiq na wajen. Ya tabbata shi ya turo a kashe shi, kuma shi ya kashe Mami. Take ya kira lambar 'yan sanda ya shaida musu ganin motar da aka tare su awanni da suka wuce. Ya faɗa musu inda yake da abin da ke faruwa suka ce suna sane. Gawar Mami aka fito da ita don a yi mata sallah. Afi ta faki idon mutane ta runtumo a guje ta biyo waɗanda suka fito da ita. Cikin rashin sa'a ta yi tuntuɓe ta ja da baya ta faɗi ta fasa ƙara. Nan da nan jini ya biyo ƙafarta. Daidai nan jiniyar motar 'yan sanda ta iso. Gumi ne ya karyo wa Sadiq, cikin tashin hankali ya ƙara maƙalewa a inda yake tsaye. Isowar 'yan sanda suka nufi wajen Haidar, take Haidar ya nuna Sadiq wanda tuni ya gansa a wajen. Arrest him, shi ne ya kashe Mami, yake ƙoƙarin kashe ni. Sannan ku sa ido sosai a kan waccan motar, ita ce motar da aka tsare ni da ita awanni da suka wuce. Kun ga hasashenmu ya tabbata, Sadiq ɗin ne. Sai dai ina tunanin akwai sa hannun wani Alhaji. Gaba ɗaya hankalin mutanen ya koma kan maganar da Haidar ke yi. Cikin ƙwarewar aiki ɗaya daga cikin 'yan sandan ya kafa wa Sadiq handcuff, wanda tuni surutai ya tashi a wajen, Abba kuwa kuka kawai yake yi. A haka aka gabatarwa da Mami sallah aka sa ta a mota, Haidar na shirin shiga mota kiran Ammi ya shigo wayarsa. Hello Haidar, ka yi gaggawar zuwa ɗaukar Afi mu je asibiti. In kuma za ka kira likita a duba ta a gida to jini ne ke zubar mata, da alama kamar tana da shigar ciki. Dam gabansa ya faɗi, ya maimaita a fili ba tare da ya sani ba. Ciki fa? Cikina kuma a cikin sati 2 da kwanaki? Ya ce cikin ɗimaucewa. Ammu ta karɓe zancen, ka tsaya kokwanto ne ka yi mai yiwuwa. Idan Allah ya taimaka ba za mu rasa cikin ba in dai ba ya riga da ya fita ba. Kawai ta kashe wayar, share zufa ya yi sau biyu kacal ya kwantar da ita, wanda already ya riga da ya same ta a buɗe. Kenan tana nufin ta yi ciki kwanciya biyu da ita?
Ya girgiza kai cikin takaici ya cije leɓe. Impossible, dole za ta san inda ta samo cikin nan don ba cikina ba ne. Wayarsa ya sa ya kira likita ya shaida masa, likitan dadinsa ne, sannan ya tada mota ya bi bayansu zuwa maƙabarta. Ajiyar zuciya Afi ke yi, bakinta bai daina furta kalamai masu wuyar fassarawa ba, wanda duk wani wanda yake wajen kalamanta sai ya karyar masa da zuciya. Likita na ta gwaje-gwaje a kanta, take ya ɗibi jininta don zuwa yin test, ya rubuta magunguna kafin a yi test ɗin. Sannan ya tambaye ta, "Ranki ya daɗe, yaushe ne last da kika ga al'adarki?" Kafe sa da ido ta yi tana hawaye ba tare da ta yi magana ba. Tambayar ta matuƙar gigita ta, wacce ta ji ta daga sama tamkar aradu. Ban sani ba, ban sani ba, ka ƙyale ni, ku bar ni in mutu, mutuwar ce ta dace da ni. Kamar yadda mamina ta tafi ta bar ni. Mami, kin maraita ni, ba zan taɓa yafe wa Sadiq ba, shi ne silar mutuwarki, shi ne silar sa mu kukan zuci, shi ne silar rugujewar rayuwarmu. Likita, ko za ka yi mata allura da za ta sa ta bacci ne kafin a yo gwajin a dawo? Na tabbatar gwajin ciki za ka yi ko? Likita ya jinjina wa Amma kai, Umma da ke gefe ta karɓe zancen cikin alhini da tausayawa Afi. Eh, gaskiya a yi mata allurar da za ta sa ta bacci, maybe idan ta tashi ta tashi da ɗan sanyin zuciya kafin a yo gwajin. Likita ya ja goron numfashi ya buɗe first aid box ɗinsa ya ciro wata allura ya fasa ya zuƙo. Afi na ganin allurar ta firgita ta zabura tana girgiza kai. Likita, kar ka yi min allura, ka bar ni in ji da ciwon da nake ji guda ɗaya. Idan har tambayar da ka yi min ne ban amsa ba ya sa za ka yi min allura, zan amsa likita, wallahi zan amsa. Rabona da al'ada tun ana saura kwana 2 aurenmu da Ya Haidar. Shi kenan ka sa na amsa ko? Kamar zautacciya haka take maganar, duk yacce suka so Afi ta tsaya a yi mata allura ta gagara, sai sambatu kawai take yi. Ita maminta. Gaba ɗaya hankalin Haidar baya jikinsa, sam bai yarda da maganar ciki ba. Idan har ciki gare ta to tabbas ba nashi ba ne, sai dai zai rufa mata asiri zuwa ta haifi ciki. Zuwa lokacin mutuwar mahaifiyarta ta sake ta. Zai rabu da ita ta je ta auri Sadiq.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa A wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.
Zai rabu da ita ta je ta auri Sadiq. Lokacin ya tuna da Sadiq na police station daga maƙabarta can ya wuce. Abba na shigowa gidan ya nufi ɗakin da Afi take kwance, ganinsa ya sa ta miƙe cikin sauri. Fuskarta ta bushe da hawaye, tun tana hawayen yanzu ba sa zubowa. Sai wani irin ja da idonta ya yi. Abba, ka dawo min da mamina. Abba, Mami ba ta mutu ba ko Abba? Abba, Sadiq ne ya kashe Mami, Abba kar ka bari a ƙyale shi sai an ɗaukar wa mahaifiyata fansar rayuwarta. Girgiza kai Abba ya yi, ina ma zai iya faɗa wa Afi shi ne sanadiyyar mutuwar mahaifiyarta. Da ta daina ɗora wa Sadiq laifin da bai ji ba bai gani ba, wanda yanzu haka yana hannun hukuma babu laifin fari bare na baƙi. Afi, ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki, amma ba Sadiq ba ne silar mutuwar mahaifiyarki. Sai dai ban sani ba ko akwai wani sirri wanda kike ɓoye min da ni ban sani ba wanda ya tabbatar da Sadiq ne ɗin ya kashe ta. Idan haka ne kuwa zan yi iya ƙoƙarin ganin shi ma an kashe sa. Abba ya ce cikin taushin murya da sanyin jiki. Jikin Afi ne ya yi sanyi, tabbas akwai ɓoyayyen sirri wanda ya dace ta sanar wa Abba da shi. Shin ta yaya za ta fara sanarwa da Abba Sadiq ya kwanta da maminta har ya yi mata ciki, wanda baƙin cikin hakan ne ya kashe ta? Wasu hawaye masu ɗumi suka zubo mata ta miƙe a hankali jiri na ɗaukar ta. Ganin haka Umma ta miƙe ta riƙe ta, Abba ya riƙo hannunta suka fita daga ɗakin zuwa sashin Abba. Ba ƙaramin duka 'yan sanda suka yi wa Sadiq ba wanda sai da ya yi masa sani sosai za ka gane fuskar tasa. Ya galabaita, jini kawai ke fita ta bakinsa. Lokacin da Haidar ya iso station ɗin, hannuwa ya zuba a aljihu yana kallon yacce Sadiq ya galabaita. Ya sha baƙar wahala. Ɗan sandan da ke zaune a kujera ya sake masa tambaya. Kai ne ka kashe Hajiya mahaifiyar tsohuwar budurwarka? Ka amsa ka yi mana cikakken bayani yacce za a sassauta maka hukunci. Idan ka ce za ka wahalar da shari'a tabbas wannan wahalar ba komi ba ce. Da ƙyar Sadiq ke jan numfashi wanda tsanani wahala ta sa ya zube a ƙasa. Sai numfarfashi da yake yi cikin murya mai cike da wahala da galabaita ya ce, Ba ni na kashe Mami ba, ban kashe Mami ba. Sai dai akwai ɓoyayyen sirri tsakanina da Mami da 'yarta, wanda ba zan iya sanar da ku wannan sirrin ba ba tare da sanin Ummul Khairi ba. Ɗan sandan ya kalli Haidar shi ma shi ya kalla. Haidar gabansa ya faɗi, ɓoyayyen sirri? Wane irin sirri ne wannan? Ko akwai wani ƙulli tsakaninsu da Mami ne wanda hakan ya sa ya kashe Mami? Ɗan sanda ya ci gaba da dukansa kusan minti 5 ya sake sa ya faɗi ya bugu da jikin bango. Faɗa mana sirrin da kake ɓoyewa, sirrin da ya sa ka kashe mahaifiyar tsohuwar budurwarka. Da dalilin da ya sa ka bibiyi Haidar don ganin shi ma ka bi bayansa. Idan ba ka fito ka faɗa mana gaskiya ba, to tabbas za mu miƙa ka kotu. Alƙali ya zartar maka da hukunci wanda tuni ka san hukuncin kisa ne a kanka. A galabaice Haidar ya riƙe ƙirjinsa yana sauke numfashin wahala. Yana yi yana tari. Zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa muku sirrin da ke raina, wanda yake tsakanina da Afi da mahaifiyarta. Zan faɗa muku amma ina roƙon ku da ku sassauta min hukunci idan na faɗa muku gaskiya. Take Haidar ya jingina da jikin bango ya mai da hankalinsa kan Sadiq don jin abin da Afi ke ɓoye masa. Yana so ya san wace ce ita a yau ɗin nan. Maganar Sadiq ta katse masa tunani. Ni ne na yi zina da. Kiran wayar Haidar ne ya gauraye ɗakin, da sauri ya ciro wayar, likita ne ke kiransa. Tsaki ya yi jikinsa na karkarwa. Jin Sadiq ya ambaci kalmar zina, ya yi zina da waye? Kan Haidar ya ɗau caji, nan da nan jijiyoyin kansa suka fito a goshinsa. Da ƙyar ya iya ɗaga harshensa da ya yi masa nauyi ya ce a dausashe, "Hello likita, ya ake ciki?"
Ya jikin nata? Ban je gidan ba, ina asibiti ina gabatar da gwaje-gwaje wanda gwajina ya nuna min matarka na ɗauke da ciki. Ciki, ciki fa ka ce likita? Impossible a ce mace ta yi ciki sati 2 da aurenta da kwanaki. Murmushi likitan ya yi ta cikin waya ya ce, "Of course Haidar, kana yi kamar ba wayayye ba, ko yau aka kawo ta gidanka za ta iya yin ciki." Gumi ne ya karyo wa Haidar, cikin tashin hankali suka yi sallama da likita. Ta yaya Afi ke da ciki kuma cikinsa? Wannan ba cikinsa ba ne, sai dai cikin Sadiq, wanda ga shi yana iƙirarin ya yi zina da. Duk da bai furta sunanta ba, tabbas da ita ya yi zina. Cikin karsashi da tsananin zuciya Haidar ya yi kan Sadiq ya shaƙe sa yana buga kansa da bango. Ka ce ka yi zina, da waye ka yi zina? Ka faɗa min waye ka yi zina da shi? Ummul Khairu matata? Ita ce ka yi zina da ita? 'Yan sanda suka yi ƙoƙarin ɓamɓare hannun Haidar daga wuyan Sadiq suka rirriƙe shi, wanda ya ƙulu tuni. Idanuwan Sadiq sun firfito waje, numfashinsa na up and down. Tari kawai yake yi yana kakari, ya hango lahira cikin saƙon. Ka ce ka yi zina, da waye ka yi zina? Inspector ya jefi Sadiq da tambayar. A wahalce Sadiq ya amsa, "Eh, na yi zina da Afi sannan na yi da mahaifiyarta." Ɗib Haidar ya ɗauke wuta, ɗakin ya shiga juya masa, jiri ne ya shiga ɗibarsa. Ya sa hannu ya dafa bango da kyau gudun kar ya faɗi. Ƙafafuwansa sam sun kasa ɗaukarsa. Duk yacce ya so ya daure sai da ya zube a ƙasa ya zauna da ɗuwawunsa. Ya dafa kansa da ke barazanar tarwatsewa. Inspector ya ce cikin ɗimaucewa, "Ka ce ka yi zina da uwa da 'ya, anya kana da hankali kuwa? Ka san mai kake faɗa? Ka yi zina da budurwarka, ka yi da mahaifiyarta. Kai ɗan akuya ne ko kai bunsuru ne? Ka tabbatar da abin da kake faɗa?" Sadiq ya jinjina kai hawaye na zuba a idonsa. Ya tabbatarwa da Inspector abin da ya faɗa hakan ne. Shi kansa ɗan sandan dafa kansa ya haɗe da ɗauke wuta. Kafin ya ɗago ya ce, cikin hayyacinsu ka yi zina da su? Ko ta ƙarfi ka yi ko ko da yardar kowacce? Da yardarsu muka yi Inspector. Ya fashe da kuka. Sadiq yana sauke numfashi, shiru dukkansu suka yi. Babu wanda ya sake magana, Haidar kuwa tuni hankalinsa ya yi ƙololuwar tashi. Sadiq ya yi zina da Afi da Mami kuma da yardarsu da amincewarsu a cewarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane irin gida ne wannan? Wace irin zuri'a ce ya shigar da kansa ciki? Take zuciyarsa ta kwaɓar masa kar ka yi saurin yanke hukunci, sai ka tabbatar daga bakin Ummul Khairi. Miƙewa ya yi kamar zaki ya ce wa Inspector, ina zuwa. Bai jira amsa ba ya fice ko ganin gabansa ba ya yi. Tun da Afi ta soma ba wa Abba labari har ta gama Abba kuka yake yi har da majina. Ya durƙushe a ƙasa yana kukan takaici. Afi ta riƙo ƙafafuwansa tana kuka, "Abba ka yafe wa Mami. Abba ka ji ka yafe mata. Mami ta yi maka laifin da bata roƙe ka gafara ba, har ta kwanta dama. Abba wannan shi ne dalilin da ya sa Sadiq ya kashe Mami." Abba ya girgiza kai cikin kuka da tashin hankali ya ce, "Na yafe mata Afi, na yafe wa mahaifiyarki. Ni ne silar faɗawarta cikin halaka, ko mai ta yi zunubin na kaina Afnan. Inda na ɗauke haƙƙinta na aure duk maminki ba za ta faɗa wannan halakar ba." Kuka Abba yake yi ya durƙushe a ƙasa yana kuka har da gunji. Ina ma a ce zai iya sanar da su sirrin da ke ransa? To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.